Shin dole ne malami sai ya zo da mu'ujiza ko karama shi ma sannan a bi shi? A'a, ba dole ba ne, ba ma sunna ba ne. Abin da yake wajibi shine malami ya gudanu a ƙarƙashin mu'ujizar da Allah ya zo da ita. Shine ƙur'ani ɗin, shine mu'ujizar annabi, shine mu'ujizar musulunci. To kada wani malami ya yi tunanin shi kuma sai ya zo da wani abu wanda za a gane shi ma yana da wata fawa, shi ma wani ne a cikin musuluncin nan. Sakamakon haka ya ta matsawa kanshi, ya ɗinka malin malin guda 30 ya sa, ya kawo alkyabba ya rufa, ya kawo wani majanyi ya ɗaure, ya kawo wani tuma ƙasa ya ɗaura, a gan shi dai kamar daga sama ya faɗo, wai a ce shi ma shi ne. Duk wannan yana daga abin da ya hallaka 'yan bidi'a a ƙasar nan. Ina fata an gane. Baka da wata mu'ujiza, baka da wata karama da ta wuce wannan Alƙur'ani da sunna ɗin. Don haka idan ka tabbatar da Ƙur'ani da sunna suka tabbata, kai kuma ka bi su, to kenan kai ma mu'ujiza ka da daraja ka ta tabbata. Amma kar kai tunanin sai ka zo da wani abu. Sakamakon haka malami ya zauna da kankara a gefen shi, ice block. Zai yi baƙi daga Gombe ko daga Sokoto ko daga Nijar, sai ya zauna ya sa hannun shi ya wuni yana ɗumamuwa a sanyin kankara. In sun zo da an yi hannu da shi a ce hannun shehi da sanyi, wai yana da wata mu'ujiza ta musamman, hannun shi da sanyi. Duk wannan yana daga abin da ya haifa mana da rigingimu a ƙasar nan. Shine kowa yana so ne banda mu'ujizar Alkur'ani, shi kuma sai ya bayyana cewa shi ma tashi daban. Ga ɗan annabi ya rasu, an waye gari ɗan shi ya rasu, sai aka yi daidai da rana ta yi husufi, an samu solar eclipse. Jama'ar gari sai suka ce turƙa shi, wannan ɗa babban sadauki ne, babban wali ne. Me kake tunani yanzu in shehi ko shugaban ƙungiya ko wani manajan ku ko wani kaza dan shi ya rasu daidai da rana ta husufi, jahilan da ke cikin tafiyar suka ce ai ranka ya daɗe alaga ta malam, wannan ɗa yana nuna karamcin shi, dubi sai da rana ta hisfe. Sai ga yana juya kai yana nuna ai a dai muna gaya muku ba, ai mu dama ba na, amma dai za ku gani ai kaɗan ne ma. Wallahi annabi yana jin an fara cewa rana ta kisfe saboda ɗan shi Ibrahim ya rasu, sai miƙe ya ce inna shamsa wal qamara la yankhasifani li mauti ahadin, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Da rana da wata halittun Allah ne, ba sa kisfewa saboda wani ya mutu ko kuma saboda wani ya rayu. Muna ƙananan matasa a ƙasar nan Haile Selassie ya rasu. Ranar da Haile Selassie ya rasu wajen ƙarfe 9 na safe, labari ya iso ƙasar nan ana faɗi a gidajen rediyo da sauransu, sai daidai da rana ta husufi sai aka rinka cewa kun ga saboda babban waliyin Allah ne gashi nan har rana ta husufi. Amma Haile Selassie fa kafiri ne, ba ma guje ne. A nan ne har sai suka ƙara fabricating lies upon lies, suka ƙara ƙarya akan cewa ai wai jikan Annabi Sulaimana ne. Sai da aka buga wa manyan malamai tun daga tashar BBC ko VOA a lokacin nan, su Abubakar Gumi, aka tambaye su ina gaskiyar cewa Haile Selassie jikan Annabi Sulaimana ne, ya same shi ta hanyar auren da ya da Bilkisa. Malam Abubakar Gumi ya ce duk maganganun ma duka ƙarya ne. So akwai aiki fa jama'a,